Wata babbar kotu a Kano ta umarci Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero da ya daina bayyana kansa a matsayin sarki. Umarnin kotun ya kuma shafi sauran sarakunan guda huɗu da gwamnatin Kano ta tuɓe, wato Rano, Gaya da Bichi da kuma Ƙaraye. Gwamnatin Kano da Majalisar Dokokin Jihar su ne suka shigar da ƙarar, kuma a lokacin da take zartar da hukuncin, Mai Shari'a Amina Adamu Aliyu ta tabbatar da ikon majalisar jihar kan sauke sarakunan da kuma ikon gwamna na tabbatar da dokar. A kan wannan batu na dambarwar masarautun Kano, an jima ana kaiwa ruwa rana a tsakanin ɓangarorin biyu da kowane ɓangare ke iƙirarin kasancewarsa sarkin na Kano. Kafin wannan hukunci dai na Mai Shari'a Amina Adamu Aliyu, a baya an yanke wasu hukunce-hukuncen inda suka tabbatarwa da waɗanda ake ƙara nasara. To mai sauraro, kada a manta, idan wannan ne karonka na farko da ka ziyarci wannan tasha ta Yaura TV, ka danna mana subscribing alamar ƙararrawa domin samun ingantattun labarai da zarar mun ɗora.